Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta, masu kallo da sauraro, assalamu alaikum. Barkanmu da asubahin yau Litinin 25 ga watan Rabiu Thani shekara ta 1446 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 28 ga watan Oktoba shekara ta 2024 miladiya. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a jihar Kano, KANSIEC, ta miƙa sakamakon lashe zaɓe ga shugabannin ƙananan hukumomi 44 na jihar. Shugaban hukumar Farfesa Sani Lawan Malumfashi shine ya miƙa musu sakamakon jiya Lahadi, wanda ya sanar tun a ranar Asabar cewar jam'iyyar NNPP ce ta lashe zaɓen kujerun baki ɗaya. Gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya buƙaci sabbin shugabannin ƙananan hukumomi da aka zaɓa da su tabbatar sun mayar da hankali akan abubuwan da suka fi wato suka shafi rayuwar al'umma, musamman lafiya, ilimi da dogaro da kai. Gwamnan ya bayyana haka ne yayin rantsar da shugabannin a jiya. Ya ce zaɓen da aka yi sahihi ne kuma an yi shi cikin zaman lafiya da kwanciyar hankali. Kamfanin rarraba wutar lantarki na Najeriya TCN ya ce suna kan aikin yin gyaran wutar arewacin Najeriya bayan da suka haɗa kai da ofishin mashawarcin shugaban ƙasa kan sha'anin tsaron ƙasa Malam Nuhu Ribadu. Mai magana da yawun kamfanin Ndidi Mbah ne sanar da haka a wata sanarwa da ya fitar a jiya Lahadi. Kusan makonni 2 kenan da wutar ta lalace, wanda hakan ya mayar da ƙananan masana'antu baya. Kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPC ya ce har yanzu ana ci gaba da aikin ceto mutane 5 daga cikin 8 waɗanda suka fada cikin ruwa a wani jirgi mai saukar ungulu ranar Alhamis. Hakan na ƙunsha wata sanarwa da mai magana da yawun kamfanin ya sanya wa hannu. Sanarwar ta ce mutane 3 aka ceto kuma ana ci gaba da aikin ceto sauran mutanen. Rundunar 'yan sanda a jihar Borno ta kama wasu mutane 6 da ake zargi da aikata fashi da makami da kuma garkuwa da mutane. Mai magana da yawun 'yan sanda a jihar shine ya bayyana haka, ya ce mutanen su ne suka addabi ƙananan hukumomin Konduga da Magumeri, sannan an samu kuɗi a wajensu da ya haura naira miliyan 2.5. Baki ɗaya takaitattun labaran kenan. A madadin kowa da kowa, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa muni lafiya.